To, haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci a kuma daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika shiri ne da ya saba gayyato muku 'yan siyasa da masana harkokin tsaro, tattalin arziki da makamantansu, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko dai faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum naku Umar M. Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To, a yau a cikin zauren za mu yi duba ne akan rikicin siyasa da kuma makomar demokradiyya a Najeriya, wanda za mu ga kusan dukkanin jam'iyyun Najeriya suna fama da rigingimu na cikin gida da waje, kama daga ita kanta jam'iyya mai ci ta APC da kuma uwa uba jam'iyyar PDP, wanda yanzu haka ma kusan a wato rigingimun nata suka fara kunno kai. Akwai kuma rigingimu na jam'iyyar ADC da makamantansu, wanda duka za mu kalli wannan da kuma makomar dimokuraɗiyya da barazanar da ke tattare da ita. In mun samu dama za mu shigo da batun tsaro, wanda duka shi ma yana da alaka da siyasa ɗin a Najeriya. To, kuma domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato matasan 'yan siyasa. Akwai shugaban Kanawa mazauna Abuja, wato 44 Local Government na a nan Abuja, wato a Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, wanda kuma dan gwagwarmaya ne mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Bari mu fara maka barka da shigowa cikin wannan gida.
Hello Umar, barkamu da wannan lokaci.
To madalla, barka ka dai. To, sai kuma bakonmu na biyu, wato Muhammad Abdullahi Ajingi, wanda shine sakataren wannan ƙungiya ta Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, wanda kuma malamin addini ne, dan siyasa ne, dan gwagwarmaya ne mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To, Malam Muhammad, ko in ce Ustaz Muhammad Ajingi, barka da shigowa cikin wannan shirin. To madalla.
Malai maga da annabawa.
Eh, lalle. To, masu kallon mu, waɗannan su ne baƙin da za mu fafata da su a cikin shirin. Haka zalika kuma kun ji maudu'in da za mu duba. Ina ga ɗan Alhaji, bari in fara da kai. A matsayinka na shugaban ita wannan ƙungiya ta Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, za mu so jin tsokaci game da ita wannan ƙungiya. Akwai rigingimu na siyasa tuli da suka shafi jihar Kano da ma nan wanda kuke fama da ita, amma bari mu ji wasu kaɗan daga cikin manufofin tafiyar ita wannan ƙungiya ta.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin mai albarka, maza da mata, manya da yara, birni da karkara, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Umar, gaskiya ne, a 44 Local Government a Kana mazauna Abuja, filok kama a taƙaice, da muna take da Tinubu Barau kawai alherin Kanawa, wanda tun muna Kwankwasiya da aka kafa ƙungiyar, amma kuma bayan mun bar Kwankwasiya sai muka canza mata slogan ɗinmu, wanda ya kuma muna tallata takarar President Bola Ahmed Tinubu da mai girma Deputy Senate President Senator
A maimakon Dr. Rabiu Kwankwaso.
Yawa, da Abba Kabir Yusuf. Ai da Kwankwasiya ce amana, kuma Kano ana cewa Abban Kwamarat alherin Kanawa, a tsohon suna ke ƙungiyar Community for yawa take, amma da ma ƙungiyar mu ta kowa da kowa ce, wanda ma bai siyasa.
Taken tsohon
Ƙungiyar ce da aka fatar manufar ci gaban mutanen Kano wanda suke harkokin yau da kullun a Abuja, ma'aikatan gwamnati, in ma da 'yan jarida don akwai su a ciki, akwai 'yan kasuwa, akwai 'yan siyasa.
Amma yaushe ta juye zuwa ƙungiyar siyasa?
A'a, ai take irin yanayi da muke fuskanta a Najeriya, in ka zo ka ce ba za ka yi harka da siyasa ba kwata-kwata, to duk wata gajiya da ake ci ta 'yan siyasa ka ce ba ka so. Ina fatan ka fahimta. Saboda shi duk ɗan siyasa mutum ne mai buri, sai ya ga cewa kana son ka cika mai burinsa, sai shi kuma ya ga me bukatunka. Kafin wani Umar, misali, burinsa shine yin nasara a koda yaushe. To in ka zo ka ce mai nima na yarda abin da kake yi kuma za mu tallafa maka domin kai nasara, to gaba ce da zai iya kallon menene bukatun ƙungiya, sai ka ga yana shiga cikin al'amarin ku. Duk ƙungiyoyin su ba su harkar siyasa kwata-kwata, za ga in sun shekara 20 da kafawa suna nan dai jiya yau, ba wani abin da za su iya kirgawa na riba. Misali bari ke baka, mu kuma ba san mu dinga ƙirga cewa mun shekara 20 muna biki kamar yadda aka yi ACF ɗin nan, shekara 23 da kafawa misali. Mu burin mu shine duk sanda mu bikin cikar shekara kaza da kafa ƙungiya, to a ce kowace shekara mun samu wata nasarar da za mu auna ma duniya Da al'umma da muke wakilta cewa ga nasarar da muke samu. To da muka bar Kwankwasiya muka shiga jam'iyyar APC kusan wata 6 kenan da sati 1, dan mun shiga 12 ga watan 5 2025. Mu dai je kai tsaye, Malam Umar. To muna da alƙawura da yawa da muka cimmawa da mu da mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya. To da aka samu jinkiri na wata 6 ba a samu alƙawarin ba, kuma akwai manya major guda uku wanda shi Sanata Barau Jibrin Maliya ya sani, mu ma 'yan ƙungiya mun sani, ba mu sanar da 'yan jarida ba. Kawai abinda muka yi shine, tunda kamar wasu mutane 'yan hana ruwa gudu, yaran sanata waɗanda ba su da manufa ta nasarar sanata ɗin, kamar sun kankane tsakiyar hanyar da ya kamata a ce mana titin yana buɗe domin gana da sanata da sanda buƙata hakan ta taso. To da muka yi wannan tsarin, muka ce mun jingine. To amma dai cikin ikon Allah, wani babban kusa makusancin shi DSP ɗin,
chief of staff, labaran ma a jaridu da
yawa. To chief of staff Professor Bin Abdullah, wanda shine chief of staff na ofishin deputy senate president ɗin, ya shiga ciki har ya sa mun je mun gana da minista gidaje da bunƙasa birane, Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata. Ana zama yayi kyau sosai, shi yasa har yanzu dai ban mu janye ba, kuma muna nan dai a tsayawa daga cak daga duk wani activity na Sanata Barau Jibrin Maliya.
Na'am, to bari Yawa, a taƙaice bari in je ga sakatare.
Wannan shine a taƙaice.
A matsayinka na sakatare na wannan tafiya, kun kamar wannan wani ba zai ɗauka kuna kwan gaba kwan baya ba, kuna Kwankwaso a da, yanzu kuka dawo Sanata Jibrin Barau, sa'an nan kuma kuka dakata kuka dawo yanzu, wataƙila gobe kuma a jiku da Atiku Abubakar.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A kwan gaba kwan baya a siyasa, wato duka kuma kusan abu ne wanda yake ya zama sababbin abu, abu ne wanda aka saba a koyaushe kana kallon ina ne ya kamata, ina za a samu mafita na al'umma. To dole ne, baya yiwuwa ka ce ya nan ka tsaya, dole in ka gano can ne inda ya fi kuma ka gama aunawa, to dole ka je can. Sannan idan ka kawo sharuɗa ko Kwankwasiya da abubuwan da muka yi a nan, muke zuwa muke program ɗin Kwankwasiya, abubuwa daban-daban da sauransu. To tun da aka kai ga nasara, abubuwan da muka tsara ko muka kwata-kwatansu ba wanda ya hau kan yawa aka cika shi. So da wannan muka yanke shawara, to la'alla mun gama aikin mu, ba a buƙatar mu. So kaga dole kan nemi kuma ina ne inda ake buƙatar.
To amma ku Kanawa ne mazauna Abuja ai, wataƙila in za a yi tallafin ma kila sai a ce wanda mazauna Kano.
Na'am, to in aka ce wato yawa na daga cikin, bari a ɗan yi bayani ko wasu sa fahimta. In aka ce Kanawa mazauna Abuja, to wannan abu ne wanda yake a zamanmu a nan Abuja, mu'amalanmu da komai da harkokinmu da gudanarwarmu tana nan Abuja, amma harkar siyasa kacokan ɗinta Tana Kano.
a Kano.
Don haka duk sanda za a buga siyasa, Kano muke a koyaushe. Harkar siyasa ta tashi, Kano muke yi. Muna yi a nan, amma dai asalin harkar siyasar mu harkar siyasa ce ta Kano. A can muke sawa a zaɓe. Ai da muka ce 44 ɗin, ko ina a kowace karamar hukuma, bayan muna da wakilci na kowace karamar hukuma guda 44 ta Kano a nan Abuja. To sannan a Kano ɗin kuma muna da ainihin kowace karamar hukuma muna da wanda suke kuma ƙarƙashin wannan wakili din da ke cikin shugabanci a nan Abuja. Don haka abin a buɗe yake, siyasa ce sosai, an yi ta sosai. Sannan kuma ƙungiyar tana gudanar da ayyuka daban-daban wanda ba wannan din ba. Amma ita siyasa, kamar yadda shi Honorable ya faɗa, harkokin da yanzu za a ce ba za a gudanar da su a siyasa ba, to lalle za su dakata, ba za su tafi ba, kuma ba za a san ina aka dosa ba. Misali, ka ɗauki ƙungiyoyin addini. Duk ƙungiyar addini ta ce maka ita ta nesanta kanta da harkar siyasa, to za a neme ta a rasa ko kuma ta kasa cimma buri, saboda kusan ayyuka gaba ɗaya an mai da su kan harkar siyasa. Abinda mutane kamata su fahimta shine, an ce siyasa ana nufin kai tsaye shugabanci ne.
To har kan mambari ma ana zargin ku malamai kukan kai.
Yawa, to ai shi yasa in ce maka ko ina ya shiga. Har shi yasa in ce ƙungiyoyin kansu na addini wanda bata tafi zuwa ga siyasar ba, zaka ga tana baya, amma duk wacce ta haura zuwa ga harkokin siyasar, siyasa ce mutane ya kamata su fahimta me siyasar. Siyasar kai tsaye shine tsari na shugabanci. To idan baka cikin tsari na shugabanci, me zaka ce? Me zaka faɗa kan ana son a yi mutanenka? Me kake da buri? Me kake da can kaza ne? Ai da mu aka kafa. To wannan na cikin abin da ya sa ƙungiyar ta ga cewa za ta yi harkokinta, amma dole akwai harkokin siyasa.
Na'am. Bari in sake komawa ga shi Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji. Akwai rigingimu a Cikin gida na ita kanta wannan jam'iyya, ko in ce jam'iyya ce mai adawa.
A ƙasa ko a jiha?
yanzu Yawa, a jihar Kano.
Yawa, to.
Tun da jihar Kano muke so mu yi, jam'iyya ce mai adawa. Duk da ana ganin lokaci ne da ya kamata a haɗa ƙarfi wajen yunkurin ƙwace mulki daga hannun ita jam'iyyar NNPP a jihar Kano, sai ya zama kuma an samu kamar rabuwar kai tsakanin shugabancin jam'iyyar da kuma ɓangaren Sanata Barau Jibrin Maliya.
To, ba na son yi magana akan abin da ya shafi sanata kai tsaye, saboda umarnin da ƙungiya ta yi decision cewa a dakatar har sai an zauna da sanata an karasa, duk da minista ya shiga ciki. Gana mun yi gana ta ɗaya, an yi ta biyu, amma dai muna sa rai in Allah da gana ta uku za a samu nasarar abin da ake tattauna.
Amma kamar kuna da kokonto ne a har yanzu?
Ba kokonto. Abinda minista ya faɗa duka guda, ai zama biyu aka yi da shi, amma dai na tabbata abin yayi nasara zaman. To amma tunda akwai abubuwan da za a ce sai an rubuta, sai an sanar, sai an ba ƙungiya, to ba a zo wannan gabar ba. So haka to sai an zo gabar ta kare, to sai mu dawo shiga harkar sanata gadan gadan kamar yadda ka sani a baya. Misali ba nake baka, amma yanzu mu tafi kai tsaye ga minista Ata, saboda shine dambarwa take kan shi da mai girma ciyaman na fati Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki. Amma tsakanin Ganduje da Barau a fahimtar babu rigima, misali nake baka. So da bari mu ɗauki kai tsaye ga shi minista, a ƙaramin minista.
Amma in ka ce tsakanin su ba rigima, shi shugaban jam'iyya ana masa kallon na hannun daman Ganduje ne.
Haka ne.
Shi ko minista na hannun daman Barau ne.
kaga iyayen ba sa rigima misali.
Za ka
Ai ba makusantansu ne suke rigimar misali. To sai mu kalla a faifai, mu ɗora su a tebur cewa wake kan gaskiya. Domin duk san mutum biyu suna kika ka ana ja in ja, in dai ka haƙura ka nutsu, to ɗaya na kan daidai, ɗaya na kan kuskure. Domin daga wanda ya nasara ne sai wanda ya faɗi, ba a cewa ku biyu kun nasara. A gaskiya ne, Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata mutumin kirki ne, kuma wanda ya ɗauki amana yake saukewa ta shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu da shi mai gidansa Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda shi ne mai silar samun wannan kujera. Malam Umar, babban abin shi ne shi Ata dan siyasa ne from daga grassroots, daga can ƙasa, domin ya yi ɗan jiha a 1999 zuwa 2003. A nan ma fa adawa yake a jam'iyyar APP kafin ta zama ANPP misali. To State Assembly fa shekara 26 baya, kaga ba raina ba ne, misali ɗaya kenan. Sannan yayi babban mashawarcin gwamna akan harkokin ci gaba na Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan Kano, Sardaunan Kano misali, shekara 8. 2011 ya ƙara dawowa ya zama ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Fagge. A da kaga ya yi sau biyu kenan. Daga 2011 zuwa 2015 wakilin Fagge ne a majalisar dokokin jihar Kano. Daga 2015 zuwa 2019 shine still dai wakilin yan Fagge a majalisar dokokin jihar Kano. Kaga yayi tenuwa guda uku kenan, shekara 12 a cikin wannan tsarin demokuraɗiyya din. Tenuwa guda uku daga Fagge shine wakilin ta, misali nake baka. Sannan ya zo ya yi abubuwa na ci gaba tun daga matakin Fagge, jihar Kano. Yanzu Allah ya kawo shugaban ƙasa ya bashi minista, ƙaramin minista akan magana samar da gidaje da bunƙasa birane. To kaga na baka wannan a matsayin misali, kamar irin title din shi, misali ɗin abubuwan da ya riƙa. Wanda duk yake da wannan title din zai so a yi nasara a siyasa, bai da abin da ya wuce a yi nasara. Shi kuma tsohon, ko in ce shugaban jam'iyyar mai barin gado Abdullahi Abbas, magana ta gaskiya shine shugaban jam'iyya a Kano sai ya zama mutumin da zai faɗi magana ya kalli darajar mutane. Kwana-kwana nan ba a yi sati 2 ba ya yi gatsali ga mutanen karamar hukumar Fagge, inda mahaifar shi minista din ta fito, wanda to ya nuna masu cewa kamar duk wasu mutane haka irin ba mutanen kirki ba, a neme su a wata unguwa a Fage, wanda suka kai shi kara kotu. Har ma na je yana kalaman janyewa shi shugaban jam'iyyar. To duk shugaban jam'iyyar mai tufkawa da warwarewa.
Cewa za a yi tsiya da tsiya tsiya.
Sannan ya zo yana gatsali ga Allah subhanahu wataala cewa ranar zaɓe a filin zaɓe, wa iyazu billahi, in ji shi ma minista din. To duk wanda zai riƙa gatsali ga mahalicci, ba mahaifinka ba mahaifina ba, ko mahaifinka aka taba misali, zaka je ka harzuka. Idan kuma ga shugaban jam'iyya na tono fada da wanda ba a taɓa yin fada da shi a duniya ba, domin duka duniya halittarsa ce misali. Sai dai ganganci irin kalma irin ta kafiran farko, waɗanda su kansu kafiran da suka yi irin wannan furce-furcen Allah ya narka su da azaba, misali Malam Umar. To mu kuma azaba dan siyasa shine faɗuwa zaɓe. Da ya faɗi wannan kalmar sai Allah ya fushi da jam'iyyar APC, lokacin ba ma cikin ta misali, ta rasa gwamnati. To shi kuma minista so yake a yi nasara, shi ne ke cewa in dai za a bar shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, to shi ne yake da ya bar gwamnati gaba ɗaya ba jam'iyyar APC misali fa, saboda ba za ka zauna gurin da ba a nasara ba ai. Shi Ata nasara yake nema, kuma duk wanda ya san siyasar jihar Kano in zai adalci ya san Prince Abdullahi Abbas shine matsalar APC.
Duk ɗan Kano, ban san mutum ɗaya da ya shiga jam'iyya ba daga jam'iyyar APC Kwankwasiya a wannan shekara 2 da rabin, wanda suka bar Kwankwasiya suka shiga APC, Allah kaɗai san adadin su, dabannin ɗaruruwan mutane ne. Amma ban ga mutum ɗaya da Abdullahi bai karɓa ba, dan ba za ka je gurin shugaban jam'iyyar da yake nuna kalamai na rashin da'a da rashin tarbiyyar Kano.
Ta ina ake
Ta hannun Sanata Barau Jibrin Maliya. Misali ba nake baka, duk da ba na son magana Sanata Barau Jibrin Maliya, Malam Umar, amma na gaya maka ta hannun ɓangaren sa ake shiga. Shi wannan ata din da ka gani ya zo ne domin yayi maslaha fa. Wani aka cire, wato akwai balancing na sharing power a siyasar jihar Kano. Asali akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, shi tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje daga Kano ta Arewa, Dawakin Tofa. Sannan shugaban kwamitin kasafin kuɗi na tarayyar Najeriya, rep ɗin Bichi ne, Honorable Abba Kabir Bichi, wanda ake cewa Abba Bichi. Na uku shi DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, dan constituency ɗina ne, Gwarzo da Kabo, wanda shi ne mutum na huɗu ko na biyar mafi faɗa a tarayyar Najeriya, dan Kano ta Arewa ne. Sannan in ka zo ka kalla, za ka ga minista kuma na gidaje da raya birane a lokacin Tijjani Gwarzo, wannan AT Gwarzo, Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo shine minista daga Gwarzo. Kabo ga sanata, Bichi ga shugaban kwamitin kasafin kuɗi, Dawakin Tofa shugaban jam'iyya kuma tsohon gwamna. Sau da aka to da aka yi lodi da yawa akan Kano ta Arewa, shi shugaban ƙasa ya tuntuɓa saboda nasara ake nema a Kano, domin ya za a rage wannan ƙarfin daga Kano ta Arewa zuwa Kano Central. Shine aka taɓa kujerar tsohon mataimakin gwamna, shi Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, zuwa ga minista. Shi tsohon speaker ne fa, ban fa gaya maka ma ba, 2019 zuwa 2023 shi a tafi speaker ne a jihar Kano, lamba ta uku a mafi girma a Kano. Ba mutumin da aka wasa da shi ba ne. Saboda haka, Malam Umar, ina so in tabbatar maka wannan layin, in dai Allah ya ba mu nasara, aka ce dan sarki ya ban kwana jam'iyya, akwai uban gidanmu Honorable Aliyu Yusuf Tumfafi, tsohon na hannun dama ne, ko in ce har yanzu yana cikin maga'isan tsohon gwamnan jihar Kano, mutum uku mafi faɗa aji a gurin Ganduje. Sannan shi wannan Tumfafin yana cikin mutum na guda uku mafi faɗa aji a fadar Sanata Barau Jibrin Maliya, saboda shine mai ba da shawara a harkokin siyasa na ofishin Deputy Senate President a yanzu haka. Sannan kuma ya yi ma Ganduje protocol na deputy gwamna tun daga 2011 har zuwa 2023, shekara 12 a jere, yana cikin mutum uku mafi kusanci.
To tunda wannan, bari mu ɗauke shi hannu da yawa muna tattaunawa, na ga za mu daɗe a jihar Kano ɗin nan saboda rigingimu. Ajingi, ina so ka shigo cikin wannan rigima. Lokacinta ne ko yanzu ya kamata a ce an mai da hankali, ana ganin dacewar a haɗa ƙarfi don tunkarar ita wannan jam'iyya ta NNPP mai gwamnati a jihar Kano, amma ana kace na ce musamman tsakanin minista da shugaban jam'iyya. Haka ya dace?
Ita rigima dama yanzu lokacinta ne, tunda kusan za a yi taron jam'iyya wuraren ƙarshen shekara da muke tunkara.
Na convention, za a zaɓi sababbi.
Yau za a yi sababbi. To kaga kenan rigimar lokacin ta yayi, neman madafin iko ne. To kamar yadda Honorable ya faɗa, a asali shi Abdullahi Abbas, barin shi a matsayin ciyama tamkar kana nuna ka haƙura da Kano ne.
A'a. Gaba ɗaya?
In ka bar shi, A an haƙura, saboda abin da ya sa, Malam Umar, babu duniyar neman ci gaba da take gwada abu sau biyu ba ta yi nasara ba da wani layi guda ɗaya ba ta canja layi ba. Wannan in aka yi haka kawai ganganci ne, ko kuma ana sane amma an ce mun haƙura.
To amma idan aka yi haƙuri kuma, ai ya zo ƙarshe, saboda Disamba ɗin nan za a yi taro.
Eh, ai duk rigimar da ake da ya zo ƙarshe ɗin, ai rigimar da take akwai shine bayanin cewa har yanzu shi zai ci gaba.
Oh,
Shi yawa, a inda ce ba ma ba wannan labarin, to da ma ba za a yi rigimar ba, ai sai a ci gaba da shi yake ake tunanin ya ci gaba.
Oh, har yanzu shi ke son ya zarce kuma.
To kaga ban san wani guri wanda wannan matsalar take ƙoƙarin ta ci gaba da ɗorewa ba kamar Kano. A ce mutum ya yi tun lokacin Kwankwaso ya ke shugabancin jam'iyyar nan ko?
Farkon Ganduje.
Farkon Ganduje, afuwan, farkon Ganduje ya fara shugabancin jam'iyya har aka zo ƙarshe.
Har ƙarshe.
Yanzu an shiga wannan, kamar ka ce sau uku kenan, ma'ana ma'ana da ya shiga zaɓe, sai ka ce ya shiga zaɓe bai taɓa cin zaɓe ba.
Zaɓe biyu aka yi yanzu. Zaɓe biyu
To tun da ya shiga zaɓe bai taɓa cin zaɓe ba, Wannan ya kamata, ko ba a ce maka ya kamata a canja shi.
Amma ya ci zaɓe mana a 2019, saboda ai duk da dai da rigingimu aka
Yawwa, to shikenan, wannan kaga wani abu ne wanda an sani. Kuma kamar yadda wani rabu ya ce, maganganunsa da mu'amalarsa gaskiya ba ta da daɗi. Ita kuma siyasa mu'amala ce, tamkar kasuwa ce. Kasuwa in aka ce ma ga ɗan kasuwa amma bai da mu'amala, to ba kasuwanci. Haka siyasa, idan ba mu'amala to babu ita. In ko za a yi, sai dai mutum ya zama irin kamar sojojin baka masu ɗaukar hoto cikin mota, su kyamara, su zagi wannan, su ci mutuncin wannan, su ambaci sunan wannan, sai dai ya zama haka ya ƙare a haka.
Eh, to amma wasu na ganin ai karen bana shi ke maganin zomon bana. Irin yanayin siyasar Kano ana ganin sai da hauragiya irin wannan, sannan kuma dan sarki jikan sarki kamar yadda ake.
to Yau wato kaga inda ma ya kamata a samu wato ladabi da kyakkyawar magana shine gidan sarauta. So sai muka yi mamakin yadda daga nan bai samu wannan wato wannan ladabin daga nan din ba. So don haka wannan magana cewa siyasa Kano, eh, haka take. Siyasar Kano ana bugawa sosai kafin a yi, amma duk kalaman da ake, kalaman wakaji an fi maimaitawa har a jam'iyyar. Shi kadai ne mutumin da fa a jam'iyyar sama ana kalubalanta da game da mu'amalarsa. To kaga tunda akwai wannan kiran da muke shine shi tsohon ciyaman muna kiransa ga ya sa baki wannan al'amarin a yi shi cikin masalaha. Shi mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ya haƙura, Allah ya ara masa rana, kuma shi ma ya gode ma Allah. Allah ya kawo wani rabon a gaba.
Amma ya haƙura da wannan me zai yi shine tambaya wataƙila da zamu ci gaba da kallo na gaba.
to
Bari mu je ga hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matasan 'yan siyasa kuma shugabannin ita wannan ƙungiya ta Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, wanda muke tattaunawa da su akan sarƙaƙƙiyar siyasar jihar Kano kafin mu dawo ta tarayya da ma makomar dimokuraɗiyya din a Najeriya. Za mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, kamunan tafi. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan rikicin siyasa da kuma makomar demokradiyya a Najeriya, inda muka yi zango a jihar Kano da rigingimun wato cikin gida na jam'iyyar APC mai adawa a jihar tare da matasan 'yan siyasa. To malamai, barkanmu da To madalla.
Malam Umar, barka da wannan lokaci.
A Sanusi Mustapha Dan Alhaji, ina mafita a wannan rigima?
To ka san musamman mu da muka shiga jam'iyyar APC lokacin da muke buƙatar ta yi nasara kenan. Kuma mafitan nan guda biyu ce. Na farko, jagorancin jam'iyyar. Akwai dokoki na jam'iyya da ta tanadar cewa wanda ke kan matsayi kaza shine kaza. Misali, idan jam'iyyar APC tana da gwamna a Kano, gwamna shine uba. In ba ta da gwamna, to tana da sanata zaɓaɓɓe, sanata shine uba. In babu sanata, take da minista, minista shine uba. In ba kowa, sai House of Rep, zaɓaɓɓen kujera, shine uba. Misali nake baka. To yanzu ita jam'iyyar APC a jihar Kano, Sanata Barau I Jibrin Maliya shine jagoran jam'iyyar APC halattacce akan doka.
Akan doka.
Sosai kuwa. Din ina ta ganin bayanan Mustapha na Bariska, wanda shi ba makusancin sanata ne. Dukkan wanda suke magana irin su Dan Kuda Kabo, abokanninmu ne ma a gwagwarmaya. Amma dai babban abin shine, a magana ta gaskiya, a jam'iyyar APC a Kano, in ana son ta samu tsayayyen mataki, shine a sallama doka.
Duk wanda ya bi harkar doka ga baki ɗaya, to shine yake kan layin da za a ce an samar da maslaha. Barau Jibrin Maliya shine uba jam'iyyar APC ga baki ɗaya. Ta riƙa shirya wasu tarurruka haramtattu wanda ba sa kan doka, ana ta tafiya mubaya'a, wanda da karamar kuma gwarzatawa mahaifata shekaran jiya kenan ranar Lahadi sun je gurin Ganduje a matsayin kai da jagoran jam'iyya. Ya kamata a ce jagoran jam'iyya wanda ita dokar constitution na jam'iyya ne ta ce ga jagora. Ka fahimci ni, Malam Umar?
Na fahimta.
Ba wai wani mutum ya naɗa ka ba, domin doka ke naɗa ka abu, doka kuma ke sauke ka.
To amma yanzu tsohon gwamnan jihar Kano ɗin ya sauka daga kan kujerar shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya, ba za a yi masa karar ya ci gaba da riƙon jam'iyyar nan da shugabancin kowa ba har sadda hali zai yi?
To ai Ganin abu da ka ko da ƙwaƙwalwa ka auna shi, to yana kuma kawo fitina da rigima, wanda shi ya kawo jam'iyyar take cikin rigima a yanzu. Jam'iyyar APC ba a Kano ba ta da matsala, misali nake baka, domin ina da matsala ba za a shiga ba. Na tabbata yan majalisun tarayya guda 18 jam'iyyar Kwankwasiya ta ci zaɓe a 2023, amma zuwa yanzu guda biyar sun koma jam'iyyar APC. Biyar ɗin nan akwai Abdullahi Sani Rogo da Karaye, akwai Sagir Koki na municipal, akwai Manakin Gini na Dala, akwai Ranabun Ku da Kibiya, wanda muka Alhassan tsohon sifika, kaga huɗu kenan. Na biyar Abdulmumin Jibrin Kofa Kiru da Bebeji, misali nake baka. Kaga jam'iyyar da ta ci guda shida ta ci jam'iyyar APC a 2023, ƙwaya shida kawai rak. A yanzu a shekara 2.5 ta samu guda biyar, ta haɗa 11 kenan. Kamar cin Malam Umar, kaga wannan nasara ce ai. Sanatoci guda uku ne a Kano, Kwankwasiya ta ci guda biyu, APC ta ci guda ɗaya. To a guda ɗayan APC, biyun Kwankwasiya, to ɗaya na Kano ta Kudu, Honorable Kawu Sumaila, ya baro Kwankwasiya ya dawo jam'iyyar APC. Kaga ana da biyu yanzu da ɗaya, kaga rinjayen a Senate da APC. Su kuma wannan guda biyu ne bambancin Kwankwasiya da jam'iyyar APC a Kano a yanzu, misali nake baka. Amma babban abin da zaka kalla shine wato jagorancin nan da maslahar al'umma, shine wanda doka ta faɗa cewa mafi matsayi. Inda za ka ce Kawo ma sanata ne, to ai shi Barau Jibrin Maliya bayan sanata ne, shine kuma mataimakin shugaban majalisar dattijai. Kaga wannan ƙarin bayan an zaɓe ka a gida sanata, sannan 'yan uwanka ku 109 sun ƙara zaɓar ka zama na biyu a Senate, misali nake baka. To saboda haka ni a fahimta irin tawa shine in an ɗauki rankin na mukami wanda doka ta cewa da shine jagora, maslaha ɗaya kenan. Ta biyu, cire Abdullahi Abbas daga shugabancin jam'iyya shine maslaha ta biyu, domin su Abdullahi Abbas masu takama da abu guda biyu ne kawai: gaba da ƙiyayya da ke tsakaninsu da Kwankwasiya, jarinsu na ɗaya kenan. Jari na biyu, suna kallon za a zo daga Abuja a tumɓuke Kwankwasiya ko Abba Kabir Yusuf a basu gwamnati. Wannan tsohon tunanin bara gurbin ƙwaƙwalwa ne da mutumin kirki baya yin ta. Duk abin da kake nema ka nemi ta sahihi hanya, sai ga ya zama albarka a wurinka. Amma da abin da ka samu ta barauniyar hanya, ta kama karya, to ko ka samu babu albarka. Shi kuma Barau Jibrin Maliya, bagin Barau Jibrin Maliya na shi Yusuf Abdullahi Ata minista yake jagoranta, shine a kawo mutanen da suke da daraja a idan jama'a, wanda in sun yi magana a Kano za a saurare su. Kuma wannan jam'iyyar APC, in dai ana neman mafita a Kano, to sai an yi awon gaba da Abdullahi Abbas domin mai gurbin sa da Honorable Yusuf Aliyu Tumfafi, wanda mutumin kirki ne, saboda ya yi abubuwan da ya tarihin shi na bayan na cewa na farko ya san siyasar Kano shekara 40. Bayan wannan, na biyu, ya hudda da Ganduje shekara sama da 33 a gidan siyasa. Sannan yanzu na cikin hadimai makusanta, wanda zai zo dan APC da ke biya ga Ganduje da wanda ke biya ga Barau Jibrin Maliya, misali, tunda ɓangare guda biyu ne, kowanne ya aminta cewa Yusuf Aliyu Tumfafi nasa ne. To kaga matsala shine ka kawo shugaban da na farko ya san siyasa, na biyu kuma ya san jagororin siyasa da suke ake ganin suna hamayya da mun. Ni a gurina ba su hamayya, amma in an ma ce suna hamayya din, to mai haɗa kansa shine dama aikin jam'iyya shine na farko ta haɗa kan 'ya'yanta.
Na. Bari in dawo gare ka Ajingi, mu karkare wannan maudu'i kafin mu kalli tarayya. A wannan kujera da Sanata Barau Jibrin yake kanta, wasu na ganin ko yanzu ma shi Honorable Dan Alhaji yana cewa shine kujera mafi girma a Kano, kuma ita ce kujera ta huɗu ko ta biyar a Najeriya. Me zai hana ya ci gaba, wataƙila a samu maslahar kawo gwamna daga can, maimakon a ce shi ne zai koma ya nemi gwamna? Sannan abu na biyu kuma, ita wannan minista ta ƙaramar minista ta birnin tarayya Abuja, ba a ma jin ɗuriyar ta a siyasar jihar Kano. Me ya faru?
To, na farko game da abin da ya shafi shi DSP, Duk da cewa ba mun san akwai ka'ida da muka sanya, to amma dole ta sa wata magana za a dan iya yin ta, saboda abu ne wanda muka sani kuma muke a muradin wato kasantuwarsa. A batun cewa kujerarsa, tabbas kujerarsa babbar kujera ce a tarayyar Najeriya, babbar kujera ce kujerar Senate President. Sai dai kafin shi kansa DSP ya yi wannan yunkurin, al'umma ta yi wannan yunkurin, dalilai da yawa. DSP, kamar yadda aka sani, ya shiga majalisa tun a 99 da aka dawo siyasa. Mutum ne wanda dukkanin jagororin da aka yi a Kano gabaki ɗayansu sun yi aiki da shi.
To bai da matsala da
Bai da matsala da kowa, kowa ya yi aiki da shi, kuma aikin nan babu wani wanda ya fito yake korafin aikinsa da shi. So wannan nasara ya zo an faɗi zaɓe lokacin guguwar Buhari ta APP a 2003. Bayan an faɗi, aka dawo aka buga, aka buga. Daga nan a ƙaramar hukumar Tarauni ya tashi ya dawo yankinsa na nan Kano ta Arewa. Aka yi ta bugawa, ya yi kwamishina, abubuwa daban-daban, aka ci gaba dai. An yi gwamnati da Shekarau, aka zo aka wuce gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, aka zo aka shiga mai girma Sanata Rabiu Kwankwaso, ya dawo, ya zo still aka yi gwamnatin da shi. Bayan ya tafi, Ganduje ya zo ci gaba da gwamnatin da shi. A daga lokacin ne kai ya samu ya to ya shigo majalisa.
Ya dawo
Bayan an yi wancan ayyuka, aka zo aka shigo Senate. To da aka shigo Senate ɗin nan, an zo an zauna a shekara 8, ya zauna a cikin Senate riƙe da wasu kwamitoci da sauransu. Bayan an dawo wannan lokacin, sai cancanta ta nuna abin da ya cancanta fa, in banda lamari na zoning. Kuma ko yanzu ka kallata a aikace, za ka ga cewa shi DSP kamar wato shi asali za ka lura shi ne wanda ya fi ainihin kamanceceniya da ayyuka na ainihin zamantowa na Senate President na Najeriya, in ka kallaci salo da yanayi da kuma yawa da kuma yanayin matakin da ya zo a kai. To amma tsarinsa da kwantar da kai da biyayya ya sa ya yadda aka ɗora wani cewa shine shugaban, kuma yadda ya ce zai biyayya.
Amma wancan tsohon gwamna ne fa, kar ka manta.
Ya tsohon gwamna. Eh, ai a tsohon gwamna akwai wanda bai gwamnan ba sai fi ka kwarewa. In ka lura a aikin, zaka ga akwai wannan bambance bambancen na irin wannan kwarewar. To batun Kano, Kano buƙata ce ta al'umma, wannan kwarewar da ci gaba da ƙoƙarin Yawa ya je ya ba da wannan gudunmawar, ita ta sa muke wannan fafutukar cewa dole ya zamanto shi za a kai game da ainihin wato takarar gwamna ta APC a jihar Kano.
A kai ta can jiha. Kuma in ana so a samu nasara
In kuma ana so, saboda babu wasu inda mutane suke zuwa, duk wanda ya taso daga jihar Kano, kowane ne, Gurin sa ya nufa.
wajen sa yake.
Kuma shi yana da wannan nasibin, wallahi ba wai dan ya zama Senate President ba ne. Tun da ya fara rep, lokacin nan wanda yake shine babba mai gidansa shine, Allah ya gafarta masa, Gali Umar na Abba. Amma a lokacin nan kowa ya san yadda Barau ya riƙe Kano. Tarauni ce fa kaɗai, amma sai da ya zama to kamar shi kaɗai ne rep a Kano. Ya riƙe wannan, musamman tsakiyar Kano, sai da riƙe duka ƙananan hukumomin nan. So wannan alkhairin yake bibiyarsa. To kagan aka ce ya zo a gwamna, tunani da al'umma suka kawo, 'yan jam'iyya, to kaga wannan abu ne mai kyau. Sannan a kwanan nan su kansu tsofaffin 'yan majalisun da suka faɗi da na baya da waɗanda dai da ma masu ci sun miƙa mubaya su ta ƙarƙashin tsohon spika na jihar Kano, Honorable Abdulaziz Garba Gafasa, ɗan ƙaramar hukuma ta ne. Gafasa, Abdulaziz Gafasa ɗan ƙaramar hukuma ta ne Ajingi. Sun miƙa mubaya su cewa sun yadda waɗanda za su goya masa baya suka ga ya cancanta a gwamnan Kano a APC shine DSP Barau Jibrin. To kaga wanda yake da irin wannan goyon bayan, a bar wani mutum kuma ya ringa tunanin cewa ba da shi za a yi ba. To wannan mutumin kaga halinsa na cewa shi kawai so yake a ringa labarin shine shugaban jam'iyya, ya zo nan a ihu, a ihu, a daga itace, a daga barandami, a kaza, shikenan kawai. A to wannan bai ba.
Duk da na so mu dawo abin nan tsakiya, amma tambaya ɗaya da na ga Ajingi ya kauce mata, me yasa ita ƙaramin minista ta
Na'am, ƙaramin minista, to
ba a jinta? Eh, bari.
Ba kauce mata ba, na ɗan sha'afa saboda wannan tsayi.
Ita Mariya Bunkure dama ala kore ce gaskiya ta siyasa, babu ita a siyasar Kano. Ita ala kore ce, ba ta da tarihi na wani dama.
Amma Kwamishina ce ai.
A'a, ai kwamishina ceremonial ce, domin gwamnatin gwamnati ba ta biyu ce ta zo ai. Yan ta hannun damar Professor Hafsat Ganduje ce misali, kusan bai kansun nasu ne, saboda kujera ce da take cikin gidan Ganduje, su ba su bayyana ta ai. Inda za ka gane tsarin Akwai son zuciya kenan da rufa-rufa a ciki. Kaga da yake ita ma da yabon kure harka ake ta rabon filaye a Abuja da damammaki, mutanen Kano 'yan jam'iyyar APC ba sa shaidawa, amma Ata na kowa ne. Ka fahimci ni, Malam Umar, bambancin shine duk wanda zai layi wanda ya shafi DSP Barau, wanda mun jingine tallata hajar sa ne saboda maslahar mu ta ƙungiya da muka yi resolution akai. Amma ina gaya maka, bayan in Allah ya sa abin da muke tunkara aka cimma nasara, akwai data da yawa da za a zo da ita, wanda abubuwa kamar yadda ya faɗa daga 1999 zuwa 2003, ya akwai abubuwan ma da a majalisar dokoki ma shi ya kawo abubuwan da ake amfani da su har yanzu.
A Kano ɗin?
A Najeriya, National Assembly din ma. Duk wani rep a Najeriya 360 ya ci arzikin wannan abubuwan da sanatoci 109, amma ba zan faɗa abin ba, Malam Umar, mun bashi amala. Kai tsaye dai shine mutanen Sanata Barau Jibrin Maliya, musamman shi Yusuf Abdullahi Ata minista, na tabbata abin da ya damu Ata duk duniya shine ya za a yi deputy Senate President Barau Jibrin Maliya ya nasara a Kano, ya za a yi jam'iyyar APC ta yi nasara a Kano. Ni ma akan haka nake dafa masa, Malam Umar. Kaga ai shi kai tsaye muke bayyana shi saboda maslaha da ya shiga ma. Ai ban taɓa kawo magana Yusuf Abdullahi Ata ba a gidan talabijin ɗin nan, saboda sai mutum ya jawo ka harkar sa sannan kake shiga in ka san kai daraja a ciki. Duk bikin da ba a gayyace ka ba, an ce aka baka ballan gora ne ko menene, Malam Umar, ba a yi laifi ba misali. Saboda haka dai mu a jam'iyyar APC a jihar Kano, mafitar da ya gata nan, na farko jagoran da doka ta yadda da shi a miƙa masa kayansa. In an zo World Congress da za a yi a Disamba da ake magana a ƙarshen wannan shekarar, World Congress, maga'isan jam'iyyar APC da za a tura daga ofishin nan tawai na jam'iyya na ƙasa, muna kyautata zaton cewa su sun san doka, sun san in sun je Kano wa zai tarbe su, wa zai sauke su. Shine Sanata Barau Jibrin Maliya a ƙa'idar doka ta jam'iyya. Na biyu, jam'iyya a ba mutumin da yake sananne wanda kowa a jam'iyya ya san shi kuma ya huɗa da shi. Saboda haka Yusuf Ali Tumfafi ba muna tallar shi ba ne saboda wata dalili, a'a, maslahar jam'iyya aka tambaya.
Shi yana cikin masu neman?
A sosai ko, Malam Umar. Kwamitin shi yayi nisa ma, kuma shi kaɗai wani tsarin da ya da 'yan kwamitin da suke DG campaign ɗin wanda suke nema wannan kamar jagoran yaƙin neman zaɓen sa, wani barista Baburi dan karama kuma Dawakin wannan Tudun Wada ɗan Kada ne. Suna sun bibiyi shi ministocin da suke 'yan Kano da manyan rep nan na Kano da shi Abdullahi Umar Ganduje dan ya sa wa kwamitin albarka. Kuma na tabbata abubuwan da suke yana kan doka, yana kan maslahar al'umma. Saboda haka wannan shine mafita kawai da maslaha din, Malam Umar.
Na'am. Ajingi, bari mu dawo nan siyasa tsakiya. Duk da ita jam'iyyar APC ba za mu ce tana da wata baraka ba daga sama gagaruma, illa dai zarge-zarge da ake na cewa tana haɗiɗiye adawa a Najeriya, wanda kuma in babu irin wannan adawa siyasan ma ba za ta yi ƙarfi ba. Sannan ga wata barazana ta ƙaruwar tsaro, har ma Trump ya shigo ya yi barazana shi ma zai kawo hare-hare. Ba a sani ba wala Allah kan 'yan ta'adda ne wannan hari nasa ko kan mai uwa da wabi za a yi. A ya kake kallon makomar dimokuraɗiyya ɗin a irin wannan yanayi?
To, a Malam Umar, makomar demokuraɗiyya, musamman mu fara da maganar APC da jam'iyyun adawa da zarge-zarge na cewa APC musamman ta take rura wutar rikici a cikin sauran jam'iyyu, yadda wannan maganganu suke ta zagayawa tsakanin al'umma. To, ni na ganin daga ciki akwai nuna cewa su jam'iyyun ne ba su shirya ba.
Su jam'iyyun adawa?
Eh, in suna shirye, in ka shirya gidanka, ka saka duk wani makarin da ya kamata ka saka, to wanda zai ƙetaro ya zo ya yi maka ainihin wato kutse, to yana ƙetarowa in ya ga wayannan makaran da kansa zai koma. Amma ƙofa ce in ma akwai hakan kenan. So don haka wannan ni a abin da nake fahimta, ba wai APC ce take rura wannan wutar rikici kawai ba. Abin da ke faruwa shine jam'iyyun ne ba a shirye ba. Rashin shiryuwar kwa shine tun farko, mu ɗauka mu ce farko yanzu babban rikicin da ke fili shine rikicin PDP.
Eh, wannan
Shine babban rikicin da yanzu ake kallonsa, duk da akwai na ADC din shi ma ƙasa. To, rikicin APC ya PDP da ake kallo rikici ne wanda in ka lura da PDP ta samu wato matsala mai muni tun daga lokacin da aka yi mata ainihin wato G7 na gwamnonin nan. Tun daga lokacin nan bata taba zama lafiya ba. Idan za ka kirgo shugabanninta, misali ka ɗauka daga baya ba, ka ɗauka daga kansu Bamanga Tukur, ka kalli abun da ya faru da dattijon nan, abun da aka yi masa, aka zo aka yi na wannan bawan Allah, eh?
Ahmad Ma'azu.
A'a, ba na kafin lokacin nan, wannan bawan Allah abun nan Kwara, Gashi nan kafin daidai kafin a yi G7.
Kawo Baraje.
Kawu Baraje.
Baraje, Kawu Baraje.
aka zo aka yi kes ɗin, aka shiga matsalar Kawu Baraje. A nan an fito aka buga, aka buga, an zo an yi na ainihin SAS, tsohon gwamnan Borno, shi ma an buga nasa. Wato wani abu ne tun kafin ita APC ma ta zama APC, PDP ta samu wannan damuwar.
Ahmad Makarfi.
To tun da ta samu kuma ba a taɓa samun ranar da aka ce an kashe wannan matsalar, matsalar ta mutu ba.
Har yanzu.
Har yanzu shine abin da yake cinta. Abin ne sai zama tamkar in ma ka kira shi ba laifi ba ne ka ce wato kansa ce, kansar kuma mai naci. Kuma ina ganin kansar gaskiya ta riga da ita PDP. Ni abin da nake gani da fatan da nake, ban yi tsammanin a bari a ce har yau ana ambatan sunan PDP ba, saboda ita PDP rikicin na wannan rashin zaman lafiyar nata shi ya affecting din ADC din ma kansa, kuma shi ke barazana. Ita rikicin na PDP da ta kasa warkewa tun daga wannan fitina da ta shiga ciki ta kasa warkewa, shine abin da a yau ya hana duk wata jam'iyyar adawa zaman lafiya, ba wai APC din ba.
Ɗan Alhaji Ajingi ya kira jam'iyyar nan da kansa, wanda mummunar cuta ce, wanda kuma wasu na ganin a sannu a hankali da yake akwai sauran lokaci za su iya warware waɗannan matsaloli kafin lokacin zaɓe. Amma da gaske rigimar ce ta ɗauko asali, koko dai a'a jam'iyyar ku ce ta APC take ruruta waɗansu rigingimun, musamman ta wajen Wike da makamantansu, wanda kowa ya san na hannun daman shugaba Tinubu?
Malam Umar, wai aka ce mafaɗin magana A ga yadda yake, to bai kamata wanda ake gaya mawa ya zama ga yadda yake ba shi ma, ka gane?
wawa ne. To ba za a fito
Babban abin da na ji daɗi mai girma sakatare yana magana shine, idan ka kalla da kyau, 2019 jam'iyyar tare da gomashinta bayan ta yi mummunan faɗuwa a 2015. Kakka manta, daga 2015 zuwa da 19 ita APC bata samu ko mutum ɗaya daga PDP babba ya balle ya koma APC ba daga PDP. Amma an samu babban ɗan siyasa wanda yana cikin wanda suka yi funding ɗin APC, Atiku Abubakar, ya balle daga APC ya dawo PDP. Kaga ɗaya kenan a 2017 baka manta ba. Sannan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda jagora ne, babban ɗan siyasa ne a jihar Kano da arewaci, ya balle daga APC ya dawo jam'iyyar PDP. Kaga in ka ɗauki Aminu Waziri Tambuwal, da speaker ne lokacin da ya shiga APC, yana gwamna mai ci a jihar Sokoto, ya balle daga PDP APC ya dawo jam'iyyar PDP. Samuel Ortom daga Benue, dan jam'iyyar APC ne, yaron George Akume in baka manta ba, amma ya balle daga jam'iyyar APC shi ma ya dawo jam'iyyar PDP.
ya dawo Duk wannan kara mata ta goma.
Yawwa, Bukola Saraki uban siyasa ne na jihar Kwara in baka manta ba, da shi da Abdul Fatah ɗin suka ɗungumo da gwamnan sama mai ci, da shi yana matsayin sanar president, mutum na uku mafi ƙarfin faɗa a Najeriya, suka balle daga jam'iyyar APC Suka dawo jam'iyyar PDP.
suka koma.
Dogara daga Bauchi, makwabcin Kamalan Umar, shi ma haka yana speaker lamba ta huɗu a Najeriya, ya balle daga jam'iyyar APC a tsakanin 2015 fa zuwa 2019 ya dawo jam'iyyar PDP. Misali nake baka. Sannan Peter Obi shi ma lokacin aidan APGA ne daga nan bara, shi ma ya balle ya bar APGA ɗin yana jam'iyyar PDP. Wato in ka kalli manya-manyan mutane, manya-manyan 'yan siyasa da ruhin jam'iyyar ya farfaɗo, sai sanya tsakanin shugaba Muhammadu Buhari a lokacin da aka tafi Rivers ana primary election, PDP ta ɗauka Buhari ya ɓata wa 'yan Najeriya a lissafinta. Saboda haka sai ganin cewa duk wanda ta ba ticket cin zaɓen zai 2019 in baka manta ba. So da ganin ruhin jam'iyyar ya dawo jikinta, kalawa na kalawa na manya-manyan big politicians sun dawo jam'iyyar PDP. Kaga ai je zaɓe a Rivers aka dinga wasa da dala in baka manta ba, wanda jam'iyya opposition kaga ana wasa da dala, ka san bata san abin da take yi ba, ka san bata san inda ta dosa ba. Misali, da ta haukace ta dawo da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da 2015 fa, da shi aka kara a zaɓe a APC, jam'iyyar adawa ta ƙwace mulki daga hannun PDP, amma shi ɗin ta ɗauki ticket ta ba mu a jihar Rivers, wanda aka yi zaɓen lokacin Wike na gwamnan jihar Rivers, misali makamanta ba, wanda Tambuwal zo na biyu. To kaga wannan lokacin wannan haukacewa da ta yi, ganin 'ya'yanta sun dawo manyan da ta rasa, ka gane Malam Umar, tunda ta ƙara faɗuwa 2019 ta faɗi da kyar fa aka da ita kuma ka sani.
Ƙwarai kuwa.
Kaga da ta yi maintain din waɗannan 'ya'yan nata, mai bi ya la'alla 2023 da ba Buhari ba ne za a kara da shi da Bola Ahmed Tinubu ne, kila jam'iyyar sai nasara. Amma kaga a lokacin kafin 2023, bayan an tsallake
Duk wanda ka yi lissafin nan, yawanci su sun sake ballewa.
Wato 2019 da aka yi zaɓen nan ba ta maintain ɗinsu ta riƙe su ba. Kafin 2023 wannan zaɓen, a nan Kwankwaso ya balle tafi jam'iyyar NNPP ya kafa jam'iyya sabuwa. Nan Peter Obi, mataimakin Atiku Abubakar din a takara, Ya balle tafi Labour Party.
balle shi.
A nan Manya-manyan 'yan siyasa suka riƙa ɓaɓɓallewa suna koma wasu jam'iyyu. Ka gani su Hunkuyi a Kaduna, su Aminu Ringim a Jigawa, duk 'yan PDP ne, manya-manya ne waɗanda su ba a ƙasa suke ba. Akwai babban ɗan jam'iyyar PDP da iyaka matakin shi jiha, wani kuma har ƙasa kana magana shi. So da haka to wannan rashin riƙe 'ya'yanta da bata yi ba, ta kasa, shi ya kawo a ƙarshe-ƙarshe Wike na da gwamna mai ci daga jihar Rivers, ce babbar jiha mallakin PDP a Najeriya. Wike balle ya ce ba zai jam'iyyar PDP a zaɓen ƙasa ba. Ortom na Benue ya balle ya bi shi. Wannan na Oyo, Makinde, shi ma ya balle ya bi shi. Sannan Afiya na Abia da na Enugu.
Saboda ƙarancin lokaci
Wato dai shine kasa riƙe 'ya'yanta da ta yi ita jam'iyyar PDP a 2019 zuwa 2023 na wannan zaɓen, shi ya kawo jam'iyyar ta watsi, ta shiga zaɓe tana samun ƙuri'a miliyan 13 a baya. 2015 duk da Jonathan yana da baƙin jini a gurin 'yan Najeriya, amma ya samu ƙuri'a miliyan 13. To 2019 ɗin ma ƙarƙashin Atiku Abubakar, still jam'iyyar PDP ta ƙara mai da ƙuri'unta miliyan 13. A lokacin da APC ta rasa ƙuri'a daga miliyan 15 ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa miliyan 8 ga Bola Tinubu, a lokacin da PDP ta riƙe da ƙuri'unta miliyan 13, ta ci ko bata ci ba? Ta ci, amma gar bata riƙe ba, ta watse ta dawo miliyan 6. Ina fatan kafin tunawa Umar, ƙuri'un Labour Party miliyan 6 na PDP ne, ƙuri'un Kwankwaso miliyan 1.5 na PDP ne. Saboda haka jam'iyyar PDP kansa ɗin ta halaka ta. Shi ma Atiku Abubakar jiya da ya ɗaga wannan katin jam'iyyar ADC a Adamawa a Jada, sai nake faɗa na ce kaga mu 'yan demokradiyya, yau Allah ya kawo mu da lafiya, daga 1999 da muke fara ganin Atiku Abubakar zuwa yanzu shekara 26, ya ɗaga katin ritaya cewa ni Atiku Abubakar a mahaifa ta Jada, ga kati na, ga certificate ɗina na ritaya a siyasa.
Kamar ya?
Saboda babu yadda za a yi Atiku na jagorancin PDP a 2019, dan takarar shugaban ƙasa, still ya kori waɗancan mutanen saboda kasu kada shi a zaɓe. Duk wancan fitar ta Peter Obi akwai alaƙar Atiku a cikinta, fitar Kwankwaso akwai alaƙar Peter, akwai alaƙar Atiku a cikinta.
Yanzu ritaya ce kake nufi Atiku zai tafi?
Bayan Malam Umar, fitar Obi Atiku ne, fitar Kwankwaso Atiku ne, fitar Wike Atiku ne. Atiku shine matsalar PDP. To da ya bar PDP misali, kaga ya tafi da kanshi, dama a nan ne gidan da zai iya ɗaga yatsa ya ce ni ɗan siyasa ne, amma ba zai iya kafawa ba. Ya tafi AC 2007, bai iya tasiri ba.
Ina zuwa.
To da haka-
A ƙarshe, saboda yanayin lokaci, na so da in tambaye ka game da wannan babban matsala ta rashin tsaro da ya tinkaro jam'iyyar APC, wanda ake ganin kamar ya yi salo da irin yadda aka kori Jonathan a 2015. Amma tun da babu lokaci, a cikin minti 1 me zaka ƙara akan wannan jawaban?
To, akan jawaban shi honorable da abin da ya shafi PDP,
cikin minti 1 saboda
Magana da honorable yake faɗa, wannan haka yake. Alaƙar fitar waɗansu manya-manya wanda suka shafi wannan jam'iyya, wanda sun kawo mata nasara, musamman idan ka ɗauki 2019, shi ainihin wato Sanata Rabiu Kwankwaso yana daga cikin wanda suka bata tagomashi mai ƙarfi, tunda sun zo su yayi ƙoƙarin ya karɓo jihar da za su dama jihar ta ce tun baya, to amma aka yi watsi da shi. Shi kansa Tambuwal yana daga ciki, shi Atiku da shi ya ringa ake yin amfani. Din ka bibiya za ka samu wannan, aka durkusar da wa'annan dukkanin magoya baya. To duk sanda kake tunanin sai wane ya rasa zan samu, to lokacin ka shiga matsala. Don haka in za ka yadda samun wane daban samun.